Ran da ya bayar da su aka kawo ta, tana zuwa sai ce, "Sannu kamfanin Pepsi Cola." Wato wani ustazu ne, ba hali ne da shi ba. Wannan a ƙasar Yaman ya faru, ba Najeriya ba ne, kuma true life story ne. Sai ya zo neman aure, saboda yana makarancin Ƙur'ani, sai babanta ya ce ya ba da sadaki wanda kima saka maka ce ₦200. Nawa kwalbar Pepsi take yanzu? 130 ko? To sai kuɗin dai sadakin daidai da kuɗin kwalbar Pepsi Cola. Kai ustazu, baka gano cewa kimanta ka ne akai ba. Don haka kullum kai raha da nishaɗi, sai ka ce ma matar, a abin nan, yanzu da sadakin ki da kwalbar Pepsi Cola duk ɗaya ne. Yanzu da ke da kwalban nan duk matsayin ku guda. Tun tana ɗauka abin raha har abin ya fara damunta. Ranar suka ci abinci, sai yake ce mata, "Yanzu da kwalban nan za ta zube fa, matsayin abin da ya tuɗe da ke duka ɗaya ne." Da sai ta gano wannan abin fa ya fara yawa. Sai ta je ta faɗa babanta. Sai ce, "To ki zauna." Sai buga masa waya, ya ce, "Ka zo, ina neman ka, amma ta kawo ƙararka ne, don haka ka zo da mahaifinka da mahaifiyarka." Ya ce to. Suka zo ka abinka da Laraba, aka shirya dani, aka kawo, maimako a kawo shayi da dabino, sai a kawo su biskit, sai a kawo Mirinda da Coca Cola. Aka ba su kowane su uku, suka zube ga kof suka sha. Daman sadakin ta kwalba Pepsi Cola ɗaya ne, yanzu mun ba ku Pepsi Cola guda uku. Don haka ka riga ka canya sadakinka na iyayenka, shi wannan kyauta ne, amma naka ka ci. Babansa bai sa abin da ke faruwa ba. Shi me yake faruwa ne? Sai ka ce ta zo ta yi bayani. Ce to don Allah baba ai haƙuri. Ya ce na yi haƙuri, amma wallahi sai an sake sabon sadaki. Nawa ne? Sai ya zabgu kuɗi sun kai kamar ka ce miliyan 20. Shi kuma ɗan nema yana son matar. Haka ya koma ya dingi yawo, da ƙyar ya haɗa su. Ran da ya bayar da su aka kawo ta, tana zuwa sai ce, "Sannu kamfanin Pepsi Cola." Ya gano darajar ta ko? Yawa. To yanzu kaga ita ta kai ƙara ga iyaye aka magance ko? To shi ko wani shi ya kai ƙaran matarsa sai aka magance masa. Abin da ya faru, yana ji da anganci, bai gama ƙare angancin ba, kamar yanzu kai nan bayan sati 3, sai kawai ƙurciya irin ta ƙaramar yarinya sai ta faru. Ya gaya mata yin abokan shi za su zo, ya kawo cefane, ya yi komai, amma kawai sai ta dingi bacci har lokacin shigo wasu ya yi ba ta dafa abinci ba. Amma fa ta yi kunu tasa a flask. To haka da ya shigo abinka da wauta, maimakon ta ba shi hanzari, ta ba shi haƙuri, ta ce, "Wallahi ni kunu ma kawai na yi." Ya ce, "Kunu?" Ta ce, "Kunu." Ya ce ta. Sai fita da abokan sai masa dabara, ya ce ba ta jin daɗi. Aka je restaurant aka ci abinci, ba su abin da ke faruwa ba. Dare ya yi, ina abinci? Ya ɗan saba zuwa Mr. Big zuwa ya ɗan tattar, sai ce, "A ni gaskiya kunu nake shawar sha." Ta ce to shikenan. Aka waye gari ya ce a dama mana kunu. Zai fita, ta ce na kuɗin cefa ne? Ce ai kunu za mu sha. Ta kwana biyu abinci shidda ba wani abu sai kunu. Sai ta gudu ta yi gidansu. Baban da ce, a lafiya yanzu kwana nawa har kin zo? Ta ce wallahi baba ni kaza kaza. Sai ya buga masa waya, ya ce me ya faru ne? Ya ce wallahi baba ka ji yadda aka yi. Sai ya ce to kai zaman ka ƙyale ta kar ka zo. Sai ya kira mai ɗakin, sai ya ce to yau kunu za a sha gidan nan. Suka kwana biyu suna shan kunu. Ai sulalewa ta koma gidan mijin. Ni dai dan Allah dai ka yi haƙuri. Kaga yayi maganin ta salon alon. Ba ko ba haka ba? Saboda haka ba ko menene faɗa yake magancewa. Wani abin ka sa hikima, kuma ka tuna maganar da na gaya maka. Kullum ka ɗauki hanyar da tafi sauƙi, kai abin da ya fi sauƙi, insha Allahu ba za a samu matsala ba.